A rayuwa na aminta da ke ne yar uwata, ba zan iya ɓoye sirrin da yake zuciya ba. A rayuwa na aminta da ke ne yar uwata, ba zan iya ɓoye sirrin da yake zuciya ba. Sirrin da ke rai ba zan iya ɓoye ko guda ba. Na ce akan so ba zan ki kice min dan guda ba. Sannan ki gane akan so ban gina yau ki sawa. Ne muna tara wannan ya rabo ki ba zan bar shi ba. Sha zaman ke ki huta ya ke gimbiya, zan zamo garkuwa ko ina kike zan tsaya. Na zama bawanki wannan shi ne gaskiya. Ba zan guje ba komai tsanani komai wuya masoyiya. Dube shi tsarina komai nake danke, hanya ta nema na zan yi shi da danke. Ko da gidan nan da zan yi shi da ke. San babu mai shigar sani da ke zan mazauna mu biyu. A rayuwa na aminta da ke ne yar uwata, ba zan iya ɓoye sirrin da yake zuciya ba. Kin mallake zuciyata baki da damuwa, na gane ni ne zan zamto garkuwa. Wanda zai ce na barki a fannin rayuwa, ni da shi za mu saba kuma san ba shiri ko gaba. Ni kyanki ma ya ishi ne ba sai kin ado ba, marmashin ki ma wani sirri ne ma ga kowa ba. Ni ne kaɗai wanda zai ce ki bari ba wani na ba. Kallon ki ma ba ni so a yi in ba a gida can ba. Tafiya da ke yau muke, hannun ki ban in riƙe, mun zama kaman tagwaye a soyayya ba kamar yabo. Ai dole ai yi koyon mu, nasarar mu mun riƙe kanmu, ma wanda zai ji kukan mu da ni da ke masoyiya.